Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau za mu tattauna ne dangane da rasuwan jagoran Iran, kuma a cikin tattaunawan za ku ji yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin jagoran matasa a harkan Sidra, wato Talban Fai. Ayatullahi Ali Khamenei shine shugaban dattawa musulmi, wato supreme leader kenan, tun 1989 har lokacin da aka ce an kashe shi. Shine mafi ƙarfi a Iran fiye da shugaban ƙasa, kuma yana jagorantar gwamnati da addini a lokaci guda. Bayan rasuwansa har yanzu ba a riga an fito da ainihin khalifa ba, sai dai zance mafi mahimmanci tabbatar da cewa Ayatollah Ali Reza, wato Arafi, shine jagora a yanzu na wucin gadi. Bari mu saurari yadda muka zanta da Talba Sarkin Yaƙi dangane da wannan lamari. A kasance da mu. Mai girma Talba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lai Salisu, barka da fama.
Yaya ibada kuma?
Alhamdulillah, insha Allah lafiya.
To lafiya lau, ina maka fata alkhairi.
To alhamdulillah.
Wai Bahaushe ya ce baya ba ta da kaɗan. Jiya jiya muka yi program, sai gashi abubuwan da ake maganganu akai kuma suna ta ƙara faruwa. Baka manta ba, akwai wata gaba da kai wata magana ka ce in ba dan hankalin Amerika ta karkata zuwa Iran ba, to da Najeriya yanzu ba mu san halin da muke ciki ba.
Kawai kuwa.
Ka yi wannan magana a program da muka sa jiya. To kwatsam kawai sai gashi kuma wani abu da kake ta hasashe gashi kuma ya faru. To na farko dai muna jajanta ma al'ummar musulman duniya na rasa shi wannan bawan Allah, shugaban ƙasar Iran. Muna fata Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi.
Amin, amin, amin.
To me zaka ce dangane da wannan al'amari?
To alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah ta'ala sai godiya. Sannan kusan kamar yadda ka mai da mu ba na ƙara komawa bayan saman bayan naka. Da za ka ga dama mun tabbatar da cewa wato lallai wannan yaƙi dole sai an yi. Ina ga an magana cewa yin yaƙin shine zai tabbatar da 'yantuwar duniya. Ina aka dosa, fannin azzalumai ne ko kuma fannin nagartattu. To ya yaƙi ƙarshe dai ya riga ya me za a ce ya ɓarke ba zato ba tsammani, wanda kuma sun hari jagoran musulunci na juyin juya halin wato ƙasar Iran, wanda kuma Allah ta'ala ya masa shahada. Wanda lallai mun ta so, wato na yi shiru abin da na ce to za dai mu haƙunƙurtar da mutane, domin mutane an shiga ɗimuwa, an yi shiru, an yi tsit. Wannan ne sai yake mun kama da wato zamanin yaƙin Badar wanda aka gabatar. Sannan in ka kalli shi kan shi Sayyidina Hamza, shahadar da ya lalle an ɗimauce, wanda kuma manzala sallallahu alaihi wasallam har wancan ya zo ya musulunta, wato wanda ya kashe Sayyidina Hamza, ƙarshe yake ce masa ya nesa da shi saboda mai an karɓi musuluncin sa, amma dai ya nesa da shi saboda in yana kallon sa zai dinga tuno Sayyidina Hamza. To a taƙaice mutane, sannan in muka koma shi kai shi Qur'ani ya mana bayanin cewa yanda kuke jin zafi in sun soke ku ko sun wato harbe ko kibiya ko wani abu makamancin wannan, dai abin da kuke jin zafi a kai, to fa su ma suna jin irin wannan zafin. Su ma suna jin irin wannan zafin. To don haka bai yiwuwa, musulunci ya gaya maka dama, bai da kake tunanin nasara, bai yiwuwa kullum a ce kai ne za ka yi ta nasara, ba zai yiwu ba. Sannan hakunkuntar da mutane da muke yi a musulman duniya shine wato wannan dattijo da ya tafi, magana gaskiya akwai wato abubuwa da yawa a cikin tafiyar shi wanda su kansu Yahudawan ba za su gane cewa yana wato zame masu kamar yana zame masu kamar wata katanga wacce take dan rufe su su samu sanyi ba, sai yanzu da baya nan tukunna za su gane. Domin shi ba dattijo a ko ina yake, da akwai abin da kai shekarunka da ba su kai nashi ba, shi zai dinga ganin a dan sassauta ko kuma a ya dinga dan hangen abubuwa da yawa. To bayan babu shi Nan ne fa su masu aiki kawai za su yi aiki.
Haka ne.
Ballantana yanzu zafin zai haɗu ne. Ga zafin wato abin da aka yi masu su na rasa wannan babban dattijo. Alhamdulillah, kusan shi a ta ɓangaren mu za mu kalla cewa ya samu shahada, shahada mai kyau. Wanda kuma bai tashi yin shahadan nan ba sai da duniya ta gane waye shi. Ta gane cewa saboda ba wai yana yi don raƙin kansa ba ne. Ba ana magana ba ne don wai wani a'a cewa ya shi a kona ba, a'a, yana yi ne domin kare martaba addinin. Abubuwa da yawa kusan aka kalla za a ga kusan akwai abubuwan ma da yawa wanda in ka bincika za ka ga shi yana gefe tukunna, sannan ya ta roƙa shahada bawan Allah nan. Shekaru ne wanda sun ja masa. Zai ya ta roƙa shahada, ƙarshe kuma Allah ta'ala ya masa shahada. Yau watan da dama shi jihadi a musulunci wato abu ne wanda da shi kusan da shi ma aka tsaye da addinin. Yasa Allah menene yace? Ku yi jihadi da rayuka da dukiyar ku da rayukan ku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, in kun kasance wato kun sani, in ba ku sani ba kuma ba za ku fahimta ba kenan. Wato shine to don haka lallai wannan babban dattijo ya tafi, amma fa za su ɗanɗana kuɗa su, ba zai tafi a banza ba.
Haka.
Lalle lalle ba zai tafi a banza ba, za su ɗanɗana kuɗa su, domin waɗannan mutane in su suna jin tsoron mutuwa, to fa su waɗannan su kuma ba su tsoron mutuwa.
Haka.
Eh, su Iran ba mutane bane. Kuma dama musulmi bai kamata, kamar yadda muka faɗa wancan lacewa wancan hira, ya kamata musulmi ya zama yana ya kasance yana tsoron mutuwa ba. Tunda kai da Allah ka ya gaya ma kullu nafsin za'iqatul maut, ai an gama maka magana.
Haka ne.
Babu abin da kake nema. Don haka ita mutuwa in dai Allah ya kaddara za ka yi ta, wallahi sai ka mutu.
To bari mu kalli ɓangaren wannan hari da aka kai. A idan duniya yanzu haka ana tunanin wani irin martani ita wannan ƙasa za ta maida. Kai ya kake kallon abin?
To na farko wannan martani, ƙasar nan ma tun yanzu ta fara mai da wannan martani.
Na'am.
Eh, domin dalili shine ta fara don yanzu kaga ministan tsaro na Isra'ila, shi wannan shi ma ta riga ta karshi. Eh, ya riga ya tafi. Sannan shi kan shi tukunna Netanyahu ana ta raɗe raɗin cewa ko ya tafi. So da yanda ya saba misali ya fito ya bayani da wane ne, yanzu shiru kake ji. To kusan ana ta kallon hasashen cewa maybe shi ma ko ya tafi. To lallai kamar yadda muka faɗa, za a yi asaran wato manya-manyan jigajigan da ake kallo, su ma fa za su mutu. Eh, wannan lokaci shekara ce wacce ta mutuwa ce, sai dai mutane su yi haƙuri. Lallai za a ga zubar rai, wanda wannan kuma mun sha faɗa. Sai dai a yi haƙuri domin shekara ce wacce ake neman ƴanci, wacce ake neman a yanta duniya.
To wannan mutuwan ya shafe su ne can koko a hadda munan ƙasashen mu na Afirka?
A'a, ai mutuwar wannan Sayyid Alkamnai wato mutuwa ce wacce ta shafi kowa. Ke ba Afirka ba, Afirka ba can ba, ba Afirka duka.
A kamar yadda kace za a yi ta mutuwa nike nufi, ba shi mutuwa.
Okay, a'a, mutuwa ai ta shafe mu. Me nake nufi ta shafe mu? A yanzu in ka lura ai rashin da aka yi a Najeriya ma yana da yawa.
Haka ne.
A wannan ɗan tsukukun. To kuma dama wannan magana kusan akwai laccoci da na gabatar wanda na yi magana waɗannan abubuwa.
Haka ne.
To lallai wannan rashi ne wanda kuma sai dai a yi haƙuri, sai dai ina ne aka fi kallon rashin yaƙe-yaƙe matuƙar don waɗanda suke ma waɗannan yankunan in suna da dama su samu su dawo gida. Ya zama da dai kana gidanka dai in case. Amma lallai duniya gaba ɗayanta za ta cika, za a yi rashe-rashe, daga nan kuma adalci zai bayyana a duniya insha Allah ta'ala.
Na'am. To idan muka duba a wancan magana tamu da muka yi, to sai na fuskanci ko haɗin baki ne kuka yi, a'a ko ya ne abin, ko kuma a bakin ku ne zai kowa sai yana maganan matasa, matasa, matasa a fito, matasa a fito. Ya abin yake ne kowa hankalin shi ya koma kan matasa a duniya yanzu?
To, ai Alhaji Salisu, in ka kalli wannan ƙarni, ƙarni ne wanda ya taho na matasa, ko shi wannan shahidi, wato in ka kalla dattijo ne wanda an manyanta, kuma akwai wato mazaje da ya ƙyanƙyasa waɗanda jarumai ne. Wanda ko ina aka tura su misali ko kuma su yaƙa za su ci yaƙi da izinin Allah ta'ala. To ya zama na wannan ƙarni ne wato na matasa wanda za su fita su yaƙi, su nemi kuma 'yanci, su tabbatar da 'yancin, domin kamar yadda aka sha faɗa, shi matashi shine ƙashin bayan al'umma.
Haka.
Kuma Sayyidina Ali da ya dinga cin yaƙi matashi ne. Matashi ne, kuma duk inda ya dosa sai ya ci yaƙi da izinin Allah ta'ala. Da haka wannan matasa.
Dole yanzu a dawo kwakwalwar mutane ta buɗe, matasan nan su fito su yi abin da ya dace. Kuma yanzu na je, wato daɗin da nake ji, duniya ta waye yanzu. Ba wani faruwar da zaka zo ka yi ka ce a Iran kaza ne waye ka, a'a, yanzu duniyar mutane a waye take. In ka ga wannan shekarar mutum bai gane ina duniya ta fito ina ta bai gane siyasar duniya ba, to la shine dai ya zauna a duhu. Amma wannan abin a bayyane yake, to nan sini ne Allah ta'ala ya riga ya tona asiri yanzu. Komai ya fito fili. Yawa, da haka lallai mutane a yi ta haƙuri kuma a yi ta du'a'i, a yi ta du'a'i dan lallai lallai waɗannan mutane yanda suka yi abin nan su ma za su ji a jikinsu.
Haka ne. To a ƙarshe, ya kake kallon mu ɓangaren mu na Afirka? Bar mu tsaya a Najeriya. Najeriya ma, bar mu dawo gida a nan yankin Arewa. Ya kai ma abocin social media ne. Kana ganin matasan Arewa har yanzu sun kai wani matsaya da za a iya cewa za su iya taɓuka wani abu a harkan siyasa? Duba da mafi yawancin su duk suna social media, kuma kana ganin irin maganganun da suke a social media, kana ganin sun shirya?
To, ai shi Alhaji Salisu, wato abin da muke kallo shine shi yanci in ya zo ba shi buƙatar wane ya shirya ko bai shirya ba. Kai tsaye kawai in Allah ya tashi aiki, shi Allah yana amfani da wato kai ko maƙiyi ne Allah zai amfani da shi domin tabbatar da wato adalci ko kuma abin da Allah ta'ala yake so ya tabbatar. Da haka matasa ko sun shirya ko ba su shirya ba, Allah zai saƙa musu wannan tunanin. Dole su shirya. Wannan social media dole su gane ashe suna da wata dama da za su iya taɓuka wani abu. Da kuma dama duk wani tunani an riga an kore mana tunani ne. Me waɗannan Turawa su suka kore mana tunani. Shi yasa arewacin Najeriya yake yanda yake, an gurɓata mana, ba mu da aiki, mu ne duk mun ƙare a shiririta. Duk wani abu da ya shafi social media da abin da bai kai mu fito mu ta karaɗi a kansa ba, sai mu shiri ce a canza abin da ya kamata mu magana a kai, sai mu ƙi. To amma dai kamar yadda muka faɗa, wai talatan wala da ne ƙaunin mahadi. Da haka yanzu ana ƙaunin mahadi. Yawa. To wannan ƙaunin mahadi zai bayyanar da komai, kuma zai bayyanar da kowa, zai kowa dole ne kowa ya kasance inda yake kawai. Wannan shine. Kuma wanda ba su da kwakwalwar da za su waye, to dole su waye yanzu su yi aikin da ya dace, su kalli al'umman su. Lallai Allah zai kinta wa matasa wannan kishin ƙasa. Dama kishin ƙasa shine aka cire mana. In Allah ta'ala da wannan kishin zai dawo domin ƙarshen zalunci ne insha Allah ta'ala.
To Talba, mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu lokacinka. Muna kuma ƙara ma juna ta'aziyya da duniya baki ɗaya. Wannan shugaba Allah ya ji gan shi, gafarta masa.
Amin, amin, saboda Annabi.
To mun gode Talba, thank you.
Muna godiya, muna godiya.